Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Zahara da kanun labarai.
Ƙasashen Ireland da Norway da Spain sun sanar da amincewa da shirin kafa ƙasar Falasɗinu. Gwamnan yankin Belgorod da ke yammacin Rasha ya ce burbushin wani jirgin Ukraine mara matuƙi ya faɗa kan wasu gine-gine guda biyu inda ya lalata su. Jagoran addinin ƙasar Iran ya jagoranci jana'izar tsohon shugaban ƙasar da ministan harkokin wajen ƙasar da kuma sauran mutanen da suka mutu a wani hatsarin jirgin sama mai saukar angulu.
To, kanun labaran kenan. A babin rahotanni, za a ji bayani kan mace-mace da dama da aka samu daga ɓangarorin 'yan ta'adda da jami'an tsaro, hatta farar hula ba su tsira ba.
An ce an kashe mutum wajen 20. A gari Jambala, yana kilomita 21 daga Tilaberi.
To, kamar kowace ranar Laraba, yau ma muna tafa da shirin zamantakewa wanda Zainab Babaji ke gabatarwa, inda yau shirin zai dubi batun yawan rikici tsakanin makiyaya da manoma. Sannan za a ji wasu daga cikin ra'ayoyin masu sauraron mu, amma yanzu a gyara zama a sha kashi na farko na labaran duniya.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. A yau Laraba ne ƙasashen Ireland da Norway da Spain suka sanar da amincewa da shirin kafa ƙasar Falasɗinu bisa dalilan yaƙin da Isra'ila da Hamas ke yi a Gaza da kuma buƙatar cimma matsayar samar da zaman lafiya mai ɗorewa a yankin. Prime Minister Norway Jonas Gahr Støre ya ce yaƙin da ake ci gaba da yi a Gaza ya bayyana ƙararar cewa samun zaman lafiya da kwanciyar hankali shine zai warware matsalar Falasɗinu. Yaƙin da ya ɗauki tsawon lokaci tsakanin Isra'ila da Falasɗinu. A halin da ake ciki, Gabas ta Tsakiya bata taɓa yin muni kamar wannan lokaci ba tsawon shekaru da yawa. Prime Minister Spain Pedro Sanchez ya ce an tsaida shawarar ne saboda samun zaman lafiya, adalci da daidaito. Sanchez ya ce lokaci ya yi da za a motsa daga magana ta fatar baki zuwa aiwatarwa a aikace. Ƙasashen uku sun amince da shirin kafa ƙasar Falasɗinu a makon gobe 28 ga watan Mayu. Nan take dai ministan harkokin wajen Isra'ila Israel Katz ya sanar da janye jakadun Isra'ila daga Ireland da Norway a matsayin martani ga sanarwar ta yau Laraba. Gwamnan yankin Belgorod da ke yammacin Rasha ya ce burbushin wani jirgin Ukraine mara matuki ya fada kan wasu gine-gine guda biyu tare da lalata su a yau Laraba. Yayin da ma'aikatar tsaron Rasha ta ce sojojin saman ƙasar sun harbo jiragen yaƙi marasa matuƙa guda uku da kuma makamai masu linzami guda shida a yankin. Ma'aikatar tsaron Rasha ta sanar da cewa dakaranta sun daƙile hare-haren Ukraine da dama a yankunan birnin Kharkiv, Avdiivka, Donetsk, Zaporozhye da Kherson da ke kudancin Ukraine. Kuma suma sun kaddamar da hare-hare da dama. Shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya yi amfani da jawabinsa na daren jiya Talata inda ya sake sabunta roƙon da a gaggauta isar musu da makamai daga abokan ƙawancensu yayin da ƙasarsa ke ci gaba da fafatawa da Rasha. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce ya kamata ƙungiyar tsaro ta NATO kar ta yi watsi da shawarar tura sojojinta zuwa Ukraine. A yau Laraba ne jagoran addinin ƙasar Iran ya jagoranci jana'izar tsohon shugaban ƙasar da ministan harkokin wajen ƙasar da kuma sauran mutanen da suka mutu a wani hatsarin jirgin sama mai saukar angulu. Ayatollah Khamenei ya jagoranci jana'izar ne a farfajiyar jami'ar Tehran, inda aka lulluɓe akwatunan da mamatan ke ciki da tutocin ƙasar Iran ɗauke da hotunansu. Daga nan kuma al'umma suka ɗauki makarar a kafaɗinsu inda suke rera waƙoƙin mutuwa ga Amurka. Sannan aka loda su akan wata babbar tirela tare da yin jerin gwano ta tsakiyar birnin Tehran zuwa Azadi, inda Ibrahim Raisi yake yin jawabi a baya.
To, an jima kaɗan Zahara za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan, bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu Jamhuriyar Nijar, inda sojoji da farar hula suka tunkari 'yan ta'adda a jihar Tilaberi, aka kuma rasa rayuka da dama. Sule Barma, gare ka.
Lamarin ya faru ne da la'asariyar Litinin 20 ga watan Mayun 2024, lokacin da wasu 'yan bindiga suka kai harin ta'addanci kan sansanin soja a ƙauyen Boni na gundumar Makalondi, iyakar Nijar da Burkina Faso.
Sept martyrs, deux blessés, dont un civil et quatre véhicules détruits. Plusieurs dizaines de terroristes neutralisés. Et des moyens roulants détruits.
Sanarwar da ma'aikatar tsaron ƙasa ta bayar kenan a kafafen gwamnati, inda take cewa askarawa bakwai suka rasu, sannan mutum biyu sun jikata, ɗaya daga cikinsu farar hula. An kuma yi asarar motoci huɗu, yayin da sojoji suka yi nasarar kashe gwamman 'yan ta'adda, an kuma kona masu ababen hawa. Tuni aka baza dakarun sama da na ƙasa don farautar waɗannan mahara da suka ranta a takare.
Des moyens aériens et terrestres sont actuellement déployés pour traquer et neutraliser les terroristes en fuite.
Shugaban ƙungiyar haɗin kan al'ummar Tilaberi, Komite Union Tilaberi, Ahmadu Haruna Maiga, ya bayyana damuwa kan yadda matsalar tsaro ta ƙici ta cinyewa a wannan yanki mai maƙwabtaka da ƙasashen Mali da Burkina Faso.
Jihar Tilaberi mutane sun yi wahala. Kowane sahiya an ji ko ba ji ba, an gani ko ba gani ba, ana take mutane. Wansu sun kai shekara 2, shekara 3 sun bar garuruwansu, sun zo sun labe wani waje, babu gona, babu komi. A wajen Tera, Goruwal, Bancilare, Kokoru, Mehanna, wannan kullum muna ji ana ce an yi attack, an kashe mutane, an ta yi da dabbobi. Gaskiya ta yi komi, in ba faɗi gaskiya ba, ba a samu fita. Wajen hannu hagu da isa sai alhamdulillah, akwai dama-dama.
A daidai lokacin da ake juyayin faruwar wannan al'amari, wasu 'yan bindigar na daban sun afkawa jama'a a ƙauyen Jambala na ƙaramar hukumar Sakwara, inda suka yi awon gaba da garken dabbobi. Faruwar hakan ke da wuya matasan ƙauyen suka bi sawu da zummar kwato waɗannan basashe, sai dai sun fada tarkon barayin a wani wurin da suka yi kwanton ɓauna.
An ce an kashe mutum wajen 20 a gari Jambala, yana kilomita 21 daga Tilaberi. Yau Laraba ne muke ko wannan dimanche ne aka yi wannan abu. To, muna roƙo Allah ya kawo mun sauƙi. Shugaban mu Cani Lamine Zeine su ji kukanmu, su kawo ɗauki. Mun san suna aiki.
Ya zuwa yanzu ba wani bayani a hukunce dangane da abin da ya wakana a Jambala, yayin da masu amfani da kafafen sada zumunta ke tafka muhawara a kai. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
To, a gaida Suleiman. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye, sannan ana kuma iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da Twitter da Instagram. Ga Zahara da ci gaban labaran duniya.
Rundunar sojin Pakistan ta sanar a yau Laraba cewar ta kaddamar da farmaki da take yi na yaƙi da ta'addanci a baya-bayan nan akan hare-hare daga Afghanistan da kuma 'yan ta'adda, wanda ya sanadiyar kashe kusan 'yan ta'adda 30 a cikin watan da ya gabata. Sanarwar ta zo ne kwana guda bayan da wata ƙungiyar bincike ta Amurka ta ce a cikin wani rahoton da ta fitar cewa Afghanistan ta zama wata matattara ta ayyukan ta'addanci tun lokacin da Taliban suka sake samun iko a shekarar 2021. Islamabad ta sabunta kiran da ta yi na Kabul ta tabbatar da ingantaccen ayyukan sarrafa kan iyakoki a ɓangaren Afghanistan. Ta ce ana sa ran gwamnatin Taliban ta cika haƙƙinta tare da hana amfani da ƙasar wajen ayyukan ta'addanci. Babu wani martani kai tsaye daga hukumomin Afghanistan akan ikirarin Pakistan. Ƙungiyar Taliban dai ta yi watsi da irin waɗannan zarge-zarge a baya. Tana mai cewa ba za su ƙyale wani ya yi amfani da yankin Afghanistan don yin barazana ga ƙasashe makwabta ko kuma sama da haka ba. Wani jirgin agaji ya sauka a ƙasar Singapore da sanyin safiyar yau Laraba ɗauke da mafiya yawan fasinjoji da ma'aikatan jirgin saman ƙasar da ya haɗu da gargada wanda ya tilasta masa yin saukar gaggawa a birnin Bangkok a ranar Talata.
Wani ɗan ƙasar Birtaniya mai shekaru 73 ya mutu sakamakon haɗuwa da bugawar zuciya, inda ake kyautata zaton ya samu hakan ne a lokacin da lamarin ya faru, yayin da wasu akalla 71 suka jikkata. Fiye da fasinjoji 140 daga cikin fasinjoji 211 da ma'aikatan jirgin sun samu tarba daga shugaban kamfanin jirgin saman na Singapore Goh Choon Phong tare da kuma danginsu lokacin da suka isa filin jirgin sama na Changi a birnin. Kimanin fasinjoji 79 da ma'aikatan jirgi shida ne suka rage a Bangkok, ciki har da mutane 71 da aka kwantar a asibiti. Goh ya nemi afuwar fasinjoji a kan mummunan lamarin da ya faru a cikin wani saƙon bidiyo da aka wallafa a shafukan sada zumunta, ya kuma jajantawa iyalan mamacin.
To a gaida Zahra Aminu Fage da ta karanto mana labaran duniya daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kada kuma a manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC a kan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a ko da yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Shirin zamantakewa ne, kowa ya zo ya saurara, don na san akwai abun mora.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a shirin zamantakewa, shirin da ke tattaunawa da masu ruwa da tsaki a fannoni daban-daban na rayuwa domin warware matsalolin da suka addabi al'umma don samun mafita da kuma zaman lafiya da ci gaban al'umma. Sunana Zainab Babaji.
Manoma ku zo mu tattauna, makiyaya ku zo mu tattauna.
A yau shirin zamantakewa zai yi duba ne da irin matsalolin da ke haddasa rikici tsakanin makiyaya da manoma da kuma shawarwari kan yadda za a samu mafita.
In mun yadda za mu sasanta, sai mun yadda za mu daidaita.
Da zarar damina ta faɗo, manoma kan koma gona domin noma hatsi da sauran ire-iren nau'ikan abinci. A ɓangare guda kuma makiyaya na neman fili mai dausayi don kiwata dabbobinsu wanda shine suke dogaro da shi domin rayuwa. Wannan yanayi yana da sarƙaƙiya idan ba a samu fahimta tsakanin ɓangarorin biyu ba, domin akasarin ɓarna da dabbobi ke yi a gonakin manoma da kuma ɗaukar doka a hannu bayan ɓarnar da manoma ke yi, shi ke ruruta wutar rikici a tsakaninsu. Wani manomi, Mr. Mike ɗan tsuntsu, wanda ya ce makiyaya sun cinye masa gonar tumatir suka kuma lalata masa gonar atarugu, ya sanya shi asarar miliyoyin nairori da ya karɓi rance.
Sun riga sun condemning gwanan daga baki da kamun sai wancan gunshot din. Sai sun tafi.
Gonar me kenan?
Gwanan attarugu, yellow pepper.
Kimanin kamar hekta nawa ne wannan gona naka?
Eh, gwanan fiye da hekta 2 ne.
To dama kuna rikici ne a wurin ko kuma dai?
Gaskiya ba mu taba rikici da su ba, sai dai akwai wani gwanan tumatir da dama muka yi. To gwanan tumatirin tun an fara cin shi, to bai riga ya kare ba, akwai tumatir a gwanan. Sai yaran Fulani guda biyu sun zo sun ce ba su gwanan su ci. Sai na ce su bari bari matan zo sun kalanta tumatir don ba za a rasa na miya ciki ba, sai ba su gwanan su ci. To su yaran guda biyu ɗin nan, to ina gan su din da su sai wannan yake suna gan kamar na hana su cin gwanan tumatir ne, bari su condemn wannan din first tukuna. Dai asara ne kam, gaskiya mun riga mun asara. Loan ne ma muka ci, don mu manoma muna hada da loan ne kafin mu yi noma. Daidai da za a fara ce don mu samu fidda masu loan kenan wannan abun ya faru.
In mun yadda za mu sasanta, sai mun yadda za mu daidaita.
A ɓangaren makiyaya kuwa suna kokawa ne kan yadda manoma ke toshe hanyoyin da suke kiwo da hana dabbobi shiga wasu wurare don cin abinci. Abdulmumini Umar Daɗi ya ce irin wariya da ake nuna wa makiyaya na daga cikin abin da ke janyo rashin zaman lafiya.
A ware misali Fulani a gefe ba zai haifar da ɗa mai ido ba. A irin in mutum ya shiga a kashe shi, shine ya sababa yanzu an kashe man mutane. A yi amfani da constitution Wanda ya ba mutane izini su shiga ko ina su operating business nasu a Najeriya ba matsala. Amma in an keɓe kashi biyu, waɗannan suna gefe can, waɗannan suna gefe can, ina ganin zai jima ba a warware wannan ba.
To sai dai duk da irin waɗannan matsaloli da makiyaya da manoma ke fuskanta, sukan samu dandali da suke faɗakar da junansu kan zaman.